Da Dauda zai ɗauki shawarata, da bai ƙara yin magana a social media ba, ina ganin har tsawon na shekara guda kacal. Kun san dalili? Saboda yana tufka da warwara, matsalar kenan. To ko kuma da abin da ya faɗa a shekarar da ta wuce manta yake yi. Ma'ana in ya faɗi magana in dai ta shekara guda manta yake yi. Ko kuma waɗannan duk na gefen nasa su ma kuɗi ne ya kasu gurinsa, ba shawara ta arziki suke bashi ba. Anyway, ko ma dai ya ne, Dauda, ya kamata ka shiru da bakinka da zan baka shawara. Saboda idan muka duba tarihi za mu ga cewar ka yi wa Kwankwaso, Shekarau, Ganduje. Lokacin da Ganduje ce ma ka yi Gawuna, ka ce a'a, ba shi za ka yi ba, saboda ba dama a hannunsa a lokacin. Amma daga baya suka kuma koma gun Ganduje. Kafin gwamnatin Baba Buhari kuma ka soki wanda zai sauka. Sannan Buhari da ya gama shekara 8 shi ma ka caccake shi kwanan nan da suka wuce. Wannan yana nufin cewa kai fa mahaifiyarka ba ta rasuwa. Gwamnati mai ci ita kaɗai ita ce taka, wanda kuma ba a san ɗan adam da haka ba. Ɗan adam yana tsakankanin abubuwa guda biyu ne, riba da faɗuwa. Kamar yadda yake da rai yau, wata rana kuma ba shi da rai, saboda haka Allah ya tsara. Shawara ta da kai dai ta ƙarshe ita ce, ka yi shiru da bakinka a midiyan nan, duk abin da mutane za su ce, kar ka fito ka tofa albarkacin bakinka, ya Dauda. Wannan shawara ce kyauta, amma mai kuka gani ya tattare da wannan shawarar da na ba Dauda? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya sa mu dace.